عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. أتراهم قد ألجموا.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa da kulawarsa da kariyarsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ta'ala ya shiryar da mu, wanda Allah ta'ala ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayen gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako.
إيماني. أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان. أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان.
‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan shiri na kundin tarihi, idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun yi magana akan matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama su 11, waɗanda ya aura a Makka su uku da waɗanda ya aura a Madina su takwas, da Ƙuraishawa daga cikinsu da Larabawa da waɗanda ma ba Larabawa ba kamar Safiya, da waɗanda suka haihu daga ciki, wato Khadija kawai mai ‘ya'ya shida, da kuma muka ce ragowar matan Annabi sallallahu alaihi wasallama duka babu wacce ta haihu sai wata sadaka wanda sarkin Masar Maƙauƙas ya aiko masa da ita mai suna Mariyatul Qibtiyya. To wannan shine bayanin da ya gabata. Ko muka ce mako mai zuwa za mu ɗora akan ‘ya'yan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mafi yawan malaman tarihi sun rawaito cewa ‘ya'yan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama guda bakwai ne, wasu na cewa tara, akwai at-tayyib da at-tahir. Amma malamai kama a cikin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim da Jawami'us Sira na Ibn Hazmin da Asira Annabawiyya as-Sahiha ta Dr. Akram da sauran malamai dai al-muhaqqiquna a cikin ilimin sira sun ce Tayyib da Tahir ba suna ne na ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, duka waɗannan laƙabi ne ga ɗaya daga cikin ‘ya'yan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wato Abdullahi. Cikin ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wa ɗaya daga ciki sunan mahaifinsa Abdullah. To wannan Abdullah ɗin shi ake masa laƙabi da At-Tayyib At-Tahir, wato tsaftatacce tsarkakakke. Mun ce ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ittifaqi ko kuma a mafi rinjayen riwaya su bakwai ne, maza guda uku, mata guda huɗu. Guda shida daga ciki duk an haife su ne kafin manzanci a Makka, kuma shida duk mahaifiyarsu ɗaya ne. Wato Nana Khadija ita ce ta haifawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ‘ya'ya guda shida, maza guda biyu, mata guda huɗu. To sai Alqasim shine na farko cikin ‘ya'yan da Khadija ta haifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maza, duk da kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, kowanne daga cikin ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce wanne ne babba, an samu saɓani akan shekarunsu tsakanin Zainab da Alqasim wanne ya girmi wani, tsakanin Ruqayya da Fatima wanne ne ya girmi wata, kamar tsakanin Ummu Kulsum da Fatima. Da haka ya ce saɓanin tartibin shekarunsu a wajen haihuwa, mafi yawa malaman ruwaya sun yi saɓani akan a cikin matan wacce tafi shekaru, musamman tsakanin Zainab da Ruqayya da Fatima. Dama an yarda cewa Ummu Kulsum ita ce karama. To Alqasim shine dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na farko a cikin maza, kuma ya rasu yana ƙarami, duk da wata ruwaya a cikin Ibn Hisham ta nuna cewa sai da ya dan girma haka ya kai kamar shekara 6 ko 4 ko 5, amma dai mafi yawan ruwaya ta ce yana tsakanin shekara 3 zuwa 4 ko 5 din a nan ya rasu. Wannan shine dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko. Sai Abdullahi Shi akwai laƙabi da ake masa kamar yadda muka yi bayani a baya, shi ake cewa at-tayyib at-tahir, wato ana masa laƙabi da wannan, wato laƙabi guda biyu. Shine ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na biyu kuma a cikin ‘'ya'yan Khadija. Sai Zainab, wanda ruwaya ta nuna ita ce babba, Zainab, sai Ruqayya, sai Fatima, sai Ummu Kulthum. Da aka ‘'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda na Khadija ta haifa masa maza guda biyu, Alqasim da Abdullah, sai mata guda huɗu, Zainab, Ruqayya, Fatima, Ummu Kulthum. Wannan su ne wato ainihin ‘'ya'yan Khadija da ta haifa wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sai na bakwai, wanda Mariyatul Qibtiyya ta haifa a Madina shekara ta 8 bayan hijira, kuma ya yi wata 19 ko wata 20 a duniya ya rasu. Da aka tsakanin wafatin wannan ɗa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata 3 ne kawai. Ya rasu a shekara ta 10 bayan hijira ba wata 3. Tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata 3. Shine lokacin da aka haife shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da asuba ya sanarwa da sahabbai cewa an haifa min ɗa jiya namiji, kuma na sa masa sunan babana Annabi Ibrahim, da aka sunansa Ibrahim. To don wasu suka mun laƙabi don su tantance tsakanin Ibrahimul Khalil, shi kuma ake kiransa Ibrahim Mu'azzam, wato Ibrahim wanda yake abin girmamawa. To wannan su ne ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dunkule, wato guda bakwai: Alqasim, Abdullahi, Ibrahim, wannan su ne maza guda uku, sai Zainab, Ruqayya, Fatima, Ummu Kulthum. Kenan za mu ce ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maza duka sun rasu ne suna ƙanana, babu wanda ya kai haddin balaga ko kusa da haka ma a cikinsu. Amma matan duka su huɗun nan kowace sai da ta yi aure, kuma uku daga cikinsu duk sai da suka haihu, ɗaya ce kawai Ummu Kulthum ake saɓani akan ta haihu ko bata haihu ba, amma mafi rinjayar ruwaya ita bata haihu ba. Amma waɗancan ukun duka kowace ta haihu kuma a ɗakin mijinta ta rasu, da Zainab da Ruqayya da Fatima da Ummu Kulsum kowace ta yi aure. ‘Ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matan, kamar da muka yi bayani, kowace a ɗakin mijinta ta rasu. Kuma duka ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda shidan can na farko, in ka ɗauke Ibrahim Mu'azzam, dukkan su haihuwar Makka ne, ɗaya ne kaɗai aka haifa a Madina. Kamar yadda muka yi bayani cewa ko yana wata 19 ko 20 ko 22 a shekara ta 10 ya rasu wannan ƙaramin ɗan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ibrahim Mu'azzam, wanda tsakanin wafatinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata 3 ne kawai, kamar yadda ya zo a cikin Jawami'us Sira na Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullahu ta'ala.
مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان. أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Babbar ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta auri Abul As ibn Rabi, sunansa Alqasim bin Rabi bin Abdul Uzza bin Abdul Manaf, shine wato sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko wanda ya auri babbar ‘yarsa. Da aka sirikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uku ne. Wannan shine sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko wanda laƙabinsa shine Abul As ibn Rabi, sunansa kuma Alqasim bin Rabi bin Abdul Uzza bin Abdul Manaf. Da haka shi ma dangi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun haɗu a Abdul Manaf. Ta haifa masa ‘'ya'ya guda biyu, wato jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka fito ta hanyar Zainab da sirikinsa Alqasim bin Rabi ko Abul As bin Rabi, akwai Aliyu da Umama. Wannan su ne ‘'ya'ya guda biyu da ta haifa. Ita wannan Umama ɗin Wato ta girma har ma wato Sayyidina Aliyu ya aure ta bayan wafatin Nana Fatima. Ita ce kuma yarinyar nan da hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗauko ta, yana yin sallah yana riƙe da ita, ko yana rungume da ita, ko yana wato riƙe da ita a hannunsa. In zai yi sujjada sai ya aje ta, in zai yi ruku'u ya aje ta, in kuma zai ɗago sai ya ɗauko ta ya riƙe ta a hannu. Wanda a cikin Fatahil Bari ya yi dogon bayani akan hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko wannan jikanya tasa ya wato yi sallah da ita, wanda jikarsa ce ‘'yar Zainab, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita Umama ɗin. Ita Zainab ta rasu a shekara ta 8 bayan hijira, shi kuma Abul As ɗin, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya auri Zainab, shi kuma ya rasu a lokacin khalifancin Sayyidina Umar. To wannan ita ce ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko, kuma mun ji sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko shine Abul As ibn Rabi ko Alqasim bin Rabi bin Abdul Uzza bin Manaf. Kuma mun ji cewa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar ‘yarsa wato Zainab ‘ya'ya biyu ne, na ɗaya shine Umama, sai na biyu kuma Aliyu. Wannan su ne jikokin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da suka fito ta hanyar Ruqayya. Sai kuma wato sirikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama na biyu, wato Ruqayya, ita ta auri Sayyidina Usman. Da haka Sayyidina Usman shine sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na biyu, kuma wanda ya auri ‘yarsa Ruqayya. Ta haifa masa ɗa mai suna Abdullahi, amma shi Abdullahi ya rasu yana da shekara 4, shi ɗan wato ita Ruqayya. Don haka akwai jika na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren Ruqayya mai suna Abdullahi ɗan Usmanu ɗan wato Ruqayya, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya rasu yana shekara 4. Ita kuma Ruqayya ta rasu bayan yaƙin Badar da kwana 3. Shi ya sa ma Sayyidina Usman bai samu damar zuwa yaƙin Badar ba. Dalili shine lokacin da za a fita yaƙin Badar, wato matarsa Ruqayya ba ta da lafiya. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa izini akan ya zauna ya jinyarta. Kuma an dawo daga yaƙin Badar, ana murnar dawowa daga yaƙin Badar, kuma aka zo aka sami ita Ruqayya Allah ya yi mata cikawa. Don haka ana murnar Badar kuma ana wa Sayyidina Usman ta'aziyya na rasuwar wato matarsa, kuma ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta'aziyya na rasuwan ‘yarsa Ruqayya matar Usman. To don haka nema manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka raba ganimar Badar Sayyidina Usman, tunda wani uzuri ko wata darura ta tsaye da shi bai samu daman halattar ko zuwa wato ainihin yaƙin Badar ba. To sai ainihin wato abin nan na biyu, wato sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na uku, wato wanda ya auri Ummu Kulthum. Ta yiwa mu ce ita Ummu Kulthum ba wani sabon surukuta aka yi ba, domin Sayyidina Usman din ne dai wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko ‘yarsa ta uku, wato Ummu Kulthum, ya aurawa Sayyidina Usman. Da aka Sayyidina Usman shi kaɗai ne ya rabauta da ya auri ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama guda biyu. Ya auri Ruqayya, ta rasu bayan gama yaƙin Badar da kwana 3, kuma ta haifa masa ɗa mai suna Abdullahi, ya rasu yana ɗan shekara 4. Sai kuma Ummu Kulsum, ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aura bayan rasuwan yayanta. Wataƙila ina ga daga nan ne ma mafi yawa za ka ga mutanenmu a musamman a wannan ƙasa, idan ka auri yarinya, idan wato yatta ka auri yatta in ta rasu, sai ka ji iyayenta sun ce ba komai, za su baka ƙanwarta. Don na ga wataƙila koyi ne, ko kuma da wannan kissa ta Usman ake kafa hujja akan halaccin wannan abu, kuma gashi ya halatta don Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, ya ji daɗin surukuta da Sayyidina Usman. Don haka da ainihin ‘yarsa ta farko Ruqayya ta rasu, don haka sai ya aura masa Ummu Kulsum, don sai an ji daɗin surukuta da mutum ake ƙara masa. Ita kuma Ruqayya, ko mu ce Ummu Kulsum, ta zauna da Sayyidina Usman tsawon shekaru daban-daban, har kusan shekara Ainihin wato bakwai ko takwas. Ta rasu a shekara ta 9 bayan hijira. Ita Ummu Kulsum ɗin, ‘'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mata ta uku, ma wato matar Sayyidina Usman. Sai kuma Fatima radiyallahu anha, wanda ita ce ‘'yar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama cikon ta huɗu, wacce Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya wato aure ta. Idan muka lura, auren Fatima radiyallahu anha da Sayyidina Ali aure ne na zumunta, domin Sayyidina Ali yana matsayin ƙani ne ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Domin da mahaifinsa Abu Talib da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi wato li'abbai ne, wasu sun ce ma shaƙiƙai ne, amma dai ruwayar li'abbai ɗin tafi, wato babansu ɗaya. Don haka ‘yan maza zur suke tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Ali, kuma kamar ƙani yake a gare shi ta wannan ɓangaren. Ita kuma Fatima ta wannan jihar kamar ya take a gare shi, kuma ga shi ya aure ta, saboda ya halatta ka auri ‘yar wanda kuka haɗa, ko wanda babansu ɗaya, ko babansu ɗaya babansu ɗaya, to ‘yarsa za ka iya aure, kamar yadda da tsakaninsu mace da namiji dai su ma za su iya yin aure. To ‘yarsa ɗin nan wato mutum zai iya aurenta a musulunci, don ga Sayyidina Ali ya auri Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin kamar yaya yake ga Sayyidina Ali. Da aka aure ne na zumunta, kuma duk a cikin gidan Banu Hashim. Don Fatima ‘yar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ɗan Abdullahi ne, Abdullahi ɗan Abdul Muttalib ne, Abdul Muttalib ɗan Hashim ne. Haka nan Aliyu ɗan Ali bin ɗan Abu Talib ne, Abu Talib ɗan Abdul Muttalib ne, Abdul Muttalib ɗan Hashim ne, Hashim ɗan Abdul Manaf ne, Abdul Manaf ɗan Qusay, Qusay ɗan Kilab. Da haka dukkaninsu Qurayshawa ne, kuma wato Banu Hashim ne. Da haka aure ne na zumunta ta ɓangarori guda uku: ga zumunta ta gida ɗaya, ga zumunta ta addini ɗaya, ga zumunta kuma ta wato ainihin a manufa ɗaya.
مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Ita Fatima wato ta haifawa Sayyidina Ali ‘ya'ya, wasu na cewa guda huɗu, wasu na cewa guda biyar. Babban su shine wato Hassan. Hassan shine babban ɗan wato Sayyidina Ali. Wasu da yawa sun ɗauka kamar Hassan da Husaini tagwaye ne, amma gaskiya ba tagwaye ba ne. Sayyidina Hassan ya girmi Sayyidina Husaini da shekara 2. Sayyidina Hassan aka fara haihuwa, daga baya kuma aka haifi Sayyidina Husaini, wanda su ne maza guda biyu. Sai kuma Ummu Kulthum, sai kuma Zainab, sai kuma wanda ake saɓani a kansa Al-Muhsin ko Al-Muhassin, kamar yadda aka yi saɓani akan wasalce sunan, ko Al-Muhsin ko Al-Muhassin, wanda aka ce shi kuma wato barinsa aka yi ko kuma haihuwarsa aka yi barai. Amma waɗancan guda huɗun su ne jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ɓangaren Fatima, wanda zuriya ta yaɗu ta tsatsansu, wato Sayyidina Hassan wanda shine babba, sai mabinsa Sayyidina Husaini, sai Ummu Kulthum, sai Zainab. Ita Ummu Kulthum ɗin nan ita ce wacce Sayyidina Ali bin Abi Talib ya aura wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda ta haifa wa Sayyidina Umar ‘ya'ya guda biyu, da namiji da mace, ta haifa wa Sayyidina Umar, ko kuma duk maza ne guda biyu a wata ruwaya. Da haka dai jikokin Fatima ‘ya'yan Sayyidina Umar, domin Sayyidina Umar sirikin Fatima ne, tun da gashi ya auri ‘yarta, kuma sirikin Sayyidina Ali ne Tunda ya auri ‘yarsa. Kuma ‘ya'yan, ko mu ce jikokin Fatima wanda suka fito daga zuriyar Sayyidina Umar, ‘ya'ya ne guda biyu wanda ‘yar Fatima ta cikinta ta haifa wa Sayyidina Umar ‘ya'ya guda biyu. Kuma wannan ya nuna Sayyidina Umar wato sirikin Fatima ne da Aliyu, kuma a cikin gidansa akwai jikokin Fatima da jikokin Sayyidina Ali. Wannan shine abin da ya tabbata, kuma dukkan littattafai na tarihi sun tabbatar da wannan. Kama aka koma waɗannan littattafai, Jawami'us Sira na Ibn Hazamin Al-Andalusi, juz'i na 1 shafi na 38, da Ibn Sa'ad juz'i na 1 shafi na 85, da Zadul Ma'ad ya kawo maganar ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam juz'i na 1 shafi na 49, da Ibn Hisham juz'i na 1 shafi na 202, da Tahzibu Ibn Asakir juz'i na 1 shafi na 291, da Ibn Kasir juz'i na 5 shafi na 306, da Tahzibun Nawawi juz'i na 1 shafi na 26, da Talqihul Fuhumi shafi na 15, da kuma Tarihul Khamis juz'i na 1 shafi na 272, da Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar Asqalani, da Al-Isti'ab fi Ma'rifati Ashab. Duka waɗannan sun kawo dogon bayani game da ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma irin wato daraja da kima da suke da shi. Domin kamar yadda muka yi bayani, kujera a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hawa-hawa ce, kowa da kujerarsa. ‘Ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna da kujera da matsayin da a wannan matsayin sun wuce matansa. Akwai kuma matsayin da matansa suke da shi wanda a wannan matsayin kuma sun wuce ‘ya'yansa. Yadda za a gane haka shine, idan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce duk duniya babu kamar mijinmu, duk duniya babu kamar mijinmu, kun ga duk duniya ba mai ja da su, don abin da suka faɗa gaskiya ne. In ma ka ja da su sai Allah ya dankara ka a wuta, don ka ce akwai wani mutum kenan da ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda kuma babu. To kun ga a nan shine matsayin da suke da shi, cewa duk duniya ba kamar mijinsu. Su kuma ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama za su iya tashi su ce mu kuma duk duniya babu kamar babanmu. Kun ga su kuma a nan sun wuce kowa, don abin da suka faɗa gaskiya ne, babu kamar babansu, ma'ana ba mai matsayi irin na babansu. Kun ga a nan su kuma sun wuce matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda da su matan Annabi za su ce duk duniya babu kamar babanmu, da sai a ja da su. Kamar da su kuma ‘ya'yan Annabi da za su ce duk duniya, wato su waɗanda suka yi auren, su ce babu kamar wato mazajenmu, su ma da sai a yi jayayya da su. Mun ga kenan kujerar matan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine duk duniya ba kamar mijinsu. Su kuma kujerar ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk duniya ba kamar babansu. Kenan matsayin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin matsayin ‘ya'yansa ta wannan ɓangare. Su kuma ta ɓangaren cewa duk duniya ba kamar babansu, matsayin ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kera kuma a nan na matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka kowa da kujerar da zai hauye takama, duk duniya ba mai iya ja da shi. Matan Annabi ba wanda zai ja da su akan cewa duk duniya ba kamar mijinsu, kamar yadda ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda zai ja da su akan duk duniya babu kamar babansu. Kun ga ashe kenan kowanne da matsayinta, kowanne da matsayinsu, da kuma daraja da kima da martaba da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, wanda babu mai iya ja da su face sai ya ci ƙasa, sai ya faɗi warwas, kuma sai ya ji kunya. Da haka tunda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ta haihu tare da shi, to shi yasa sai Allah ya musu wata baiwa da kyauta ta alheri, ya ce wa azwajuhu ummahatuhu. Su matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin iyaye suke ga dukkan muminan duniya. Kenan tunda ba su haihu ba, sai Allah ya mayar da duk wani mumini da ke faɗin duniyan nan ta Allahu, wanda suka wuce da wanda suke yanzu da waɗanda za su zo, duka matan Annabi a matsayin iyaye suke a gurinsu. Yadda za mu mutunta iyayenmu, mu darajta su, mu kimanta su, mu musu biyayya, mu musu ladabi, haka ya kamata ko fiye da haka mu yi wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun ga yanzu akalla akwai musulmi kusan biliyan 2 a duniya, duka kuma a matsayin ‘ya'ya suke ga wato ainihin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su kuma ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama darajarsu ta zo ta ɓangare uku. Na ɗaya, kasancewa su tsoka jini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, kasancewa su sahabbai. Na uku, kasancewa babu kaman mahaifinsu a daraja da kima da isa a wajen Allah.
Da haka nan ne su ma ƙimarsu da darajarsu ta bayyana.
مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi a wannan mako, wanda muka ɗan taɓa bayani akan tarihin ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda bakwai, huɗu mata wanda kun ji duk kowace ta yi aure kuma a ɗakin mijinta ta rasu, kuma duk sun haihu a ɗakin mijinsu in banda Ummu Kulsum, da kuma maza guda uku wanda kun ji cewa duk sun rasu ne suna ƙanana. Wannan su ne ‘'ya'yan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda za mu tsaya a wannan mako. A madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri a Sha'aban, sai kuma ni mai gabatar da wannan shiri, a madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri a Sha'aban, sai kuma ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كل بيان أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا.